Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Mufida Rashid ta shawarci tsohuwar jaruma Maryam Yana. An ɗaura aure a TikTok. A bandan Shehu, Bello Muhammad Bello ya sa ƙoƙon bara. Jarumi Bello Muhammad Bello ya saka ƙoƙon bara shiga masoya Annabi da masoya Shehu Ibrahim Inyass da su cika masa asusun ajiyarsa na banki don alfarmar Shehu Ibrahim Inyass. Inda ya wallafa hoton Shehun gami da haɗawa da lamba asusun ajiyar tashi. Sai dai fa ya tabbatar da masoyan Shehu ba shi da wata matsalar kuɗi, in an ba shi kashewa zai yi. Inda ya rubuta: "Ni Bello Muhammad Bello General BMB ba da wata matsala ta kuɗi, kuma idan aka saka min kuɗi cinyewa zan yi domin Shehu ne ya bani. A cika min kuɗi a account," inda ya saka namba asusun ajiyar tasa. Ya ƙara da rubuta, "Domin arzikin Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu." A ƙasa Bello ya ƙara da rubuta cewa kawai a zuba min kuɗi domin arziki da alfarman Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Kuma wallahi kashewa kawai zan yi ta yi ina jin daɗi. Inda ya ƙara saka namba account ɗin nasa. Sai dai ko da ganin wannan an yi ta masa tsokaci da rashin kyautawarsa, inda kaɗan ne suka goyi bayansa, har wasu na maganganu marasa daɗi gare shi da ma shehun gaba ɗaya. Ga kaɗan daga tsokaci da ya samu kan wannan buƙata ta shi. Jarumi Baban Chinedu ya rubuta cewa, "Kai abokina, anya kai ne kuwa?" Inda Zaki ɗan yaya koyi ce, "Dole mu saka maka wallahi albarkar shehu." Umar Musa 718 ko cewa in har baka da matsalar kuɗin kuma kana ikirarin idan sun baka shehu ne ya baka, to me yasa kai ba za ka bayar da duk abin da kake da shi ba, kai ma ka ce musu shehu ne ya basu? Wanda na tabbatar da yawan da za su tura maka kuɗin kafi su wadata daidai gwargwado. Allah ya ci gaba da ganar da mu gaskiya ya ba mu ikon binta. Saki kowa. OG Graphic Design ku cewa yi arziki samu rashi duk na Allah ne, kuma Allah shine yake bayarwa ga wanda ya so. Wani Allah sai dai ya zama sila, amma ba wanda yake bayarwa sai Allah. Please a dinga sanin abin da za a furta, saboda wannan yana cikin shirka ta da'a a cikin littafin Kitabut Tauhid, ɓangaren aksamu shirk. Duk lokacin da kwaɗayi ko ƙauna wani abu ya rufe mana ido, to mu roƙa a wajen Allah, kuma mu dogara ga Allah wajen yadda da sakamakon samu ko rashi. Duk duniya inda za ta taru, mutane da aljanu ba za su iya amfanarwa ko cutarwa ba sai da yadda Allah. Hakika duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah zai isa masa. Me ke jawo rashin tawakkali? Na ana asarar imani da rashin yaƙini na dogara ga Allah yayin neman wani abin rayuwa. Oh, Real Balala 70 ko cewa yi shirka. Kaje shehu yana kabari ya baka kuɗin idan yana da shi. Allah ne mai komai, mai bayarwa kuma mai hanawa. Habu Muhammad ko cewa yi ni har kunya ma ta kama ni wallahi. Tasiu kai ce mu babu mai ba mu in ba Allah ba. Masoyin baba ko cewa yi Allah ya ƙara kusanci dan uwa. Rasaki tuwon tuka cewa yi Allah ya sa mu gane gaskiya mu bita. Usi ma cewa yi baka da nan shehu ne ka kira shi ya baka? Yes na baba ko ya ce masha Allah. Janar BNB ya sake wallafa hoton shehun gami da rubutawa a ƙasa cewa na ga zindiƙai masu kushe martaba da cika walitan Maulana Shehu Ibrahim Inyass gausu zamani suna tarfilai marasa ma'ana. Na faɗa na ƙara faɗa don Shehu Ibrahim Inyass kaɗai na ce a sa kuɗi a akawun ɗina kamar haka, ya ƙara rubuta akawun namba. Ni Janar BNB ban san Allah subhanahu wata'ala, ban san Allah subhanahu wata'ala ba saboda Allah gaibu ne, amma na yi imani da gaibu saboda albishirin da Allah ya wa waɗanda suka yi imani da gaibu cikin Alƙur'ani mai girma Suratul Baqara. Shehu Ibrahim arafi ne, shi ya samu Annabi Muhammadu, Annabi Muhammad ya sanar da shi Allah, shi ya sanar da ni Annabi. Kuma shi zan yi kamun kafa da ya miƙa ni ga Annabi, shi kuma Annabi ya sanar da ni Allah. Ko Allah ya ce ka san shi kafin ka bauta masa. A wajen Shehu nake nema, shi zai karɓo abin da Annabi Muhammad ya karɓo a wajen Allah subhanahu wata'ala, ya kuma ba masoyansa, su ba masoyan Annabi. Ya kai mu ajubi, sanin Allah sai majazubai, arifai waliyan Allah. Ba kuma yasa muke son Shehu ba, sai dan san da yake yi wa fiyayyen halitta Annabi Muhammadu, saboda alaƙar da ke tsakanin Annabi Muhammad da Allah. Kawai a zuba kuɗi a akawun don Shehu Ibrahim Inyass, masoyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka dai aka ci gaba da tsokaci, wasu na sukarsa, wasu na yaba masa da kuma martani ga waɗanda suke sukar tasa. Wasu kuma na ba da tabbacin za su saka masa kamar yadda ya nema. A nan kuma tsohuwar jaruma ce a masana'antar Kannywood ta faɗa kuma ma'abociyar dandalin TikTok ɗin na Mufida Rashid bayan ta tsinkaye ta a dandalin TikTok tare da wata baiwa Allah suna bin waƙa. Inda ta yi wani rubutu na jan hankali gare ta, inda ta bata shawara da in ya zama dole sai ta yi amfani da shafukan sada zumunta, ta nemi wani mai sauƙin kwamacala kamar Instagram amma ba TikTok ba, inda ta rubuta: "Ya ke Maryam Hiyana, bayan dubin gaisuwa da fatan alkhairi. Dan Allah dan Annabi kake bari rudin TikTok ya ɗebe ki. A cikin ƙasa da mintuna 24 kin wallafa bidiyo 5. Ina ma laifi ki zaɓi wani dandalin sada zumuntar da bai kai TikTok ba, mai cike da kwamacala kala-kala. Taki mai nagarta 'yar ƙasa Mufida Rashid."
Rabbana ka ƙyale dan adam, wasu ko halal kake ci sai sun kira ta haram. Suna nan a tare dam, hadarin su yafi bom, lokaci suke jira ka samu sai su maka gom. Dan zama dan sarki gwamman zauna lafiya, na gaida magulmata gishirin zaman duniya. Allah raba mu da yan bani na.
Sai dai wannan tsokaci na Mufida ya buɗe shafin cece kuce, inda wasu ke ta ƙara bawa Maryam ɗin shawara makamanci wacce Mufidan ta bata. Wasu kuma na maganganu marasa daɗi ga tsohon jarumar, inda wasu kuma ke ganin laifin Mufidan da ta je ta zaƙulo bidiyon ta kawo Instagram, da cewa munafunci ne ya sa ta yi haka. Inda wata mai shafin Zamke ta yi mata raddin da har ya sa Mufidan ta kwafo ta sake wallafa kalamanta gami da bata amsa, inda ta rubuta: "To ke ina ruwanki banda tsabar munafunci, gaskiya ne ki canza hali, ke da jakadiyar tona asiri ba ku da maraba wallahi." Inda Mufidan ta bata amsa da cewa, "Ku gane min bakar munafuka, ni mutane kuna bani mamaki, ta yaya za ku bi ni a shafi na kuma ku dinga ce min ina gulma? To ke bakar munafuka algunguma da ban san daga inda kike ba, ke kuma fa?" Wata ko karin bayani ta yi Mufidan akan wannan bidiyo, inda ta wallafa cewa, kin san ba account ɗinta bane? Kawarta ce ta zo daga Maiduguri shine take yi. Shi kanshi mijinta in ya gani wallahi akwai kura, duk ba ta yi wannan tunanin ba. Shi da ko fita za ta yi niqab take sakawa da babban hijabi, tunda ta yi aure ba ta taɓa fita babu niqab ba. Ha kurin kana zaune garin kawaici a zo a kashe maka aure. Wace shawara za ku ba Maryam kan wannan matsala da aka fara samu daga fara bayyana ta a media? Ko da dai an ce ba shafin ta bane, amma in TikTok suna da wannan al'adar ta yin amfani da wani mutum na musamman don samun mabiya da likes. Kamar yadda kwanaki har rigima aka dinga yi akan Hajara Yahaya saboda kawai a yi bidiyo da ita a wallafa a samu mabiya da likes. Allah shi kyauta. Daga dandalin TikTok ɗin da ya kuma a satin aka ɗaura auren wani shahararren ɗan TikTok da ake kira da King Musti da wata Fatima akan dandalin da TikTok a sashen live, wato kai tsaye. Inda waliyan amarya da wakilan ango suka kasance a live ɗin tare da angon, inda angon ya nemi aure aka kuma bashi akan sadaki naira 150,000, shaidu suka shaida. Sai dai an yi ta yaɗa bidiyon ana son jin fatawan malamai kan halaccin auren, duba da duk wasu sharɗan na aure sun cika, ga ango ga amarya ga waliyai ga sadaki ga kuma shaidu, an kuma gabatar da siga, wato nema da bayarwa gami da karɓar auren. Kawai dai ba a zahiri bane aka yi, ga da yadda auren ya gudana.
Na'am.
Akan yadda addinin musulunci ya ce.
Ka shaida?
Na shaida, na shaida.
Masha
Malam Mustapha, we can proceed the second one.
Na'am. Ni Mustapha Suleiman na nemi auren yarka Fatima a bisa sadaki naira 150,000.
Na'am.
Na kadan ba ajalan ba.
Masha Allah. Ni Ibrahim Imad Abdulmajid na karɓi sadakin Al-Mustapha game da ‘yata Fatimatu akan sadaki naira 150,000. Ina so ku shaida. Daga ban ka shaida?
Na shaida, masha Allah, kuma Allah ya bada zaman lafiya. Na shaida.
Na bashi.
So, ni Mustapha Suleiman na nemi auren yarka Fatima a wajenka a bisa sadaki naira 150,000 na gadan ba ajalan ba.
Alhamdulillah, masha Allah. Ni Imad Ibrahim Abdulmajid Al-Mustapha na karɓi sadakin ‘yata Aishat a bisa ga sadaki na naira 150,000, kuma yana son ba ya raba ba kowa na ya shaida, kuma na bashi. Ya yi fulfilling duk abin da ake buƙata na aure, kuma na karɓa, na yadda, kuma na bashi.
Gida Kano Filas.
Daga ban ka shaida?
Na shaida, na shaida.
Alhamdulillah.
Na shaida, Allah ya bada zaman lafiya.
Amin.
Ka karɓa, Malam Mustapha?
Na karɓa.
Mustapha, ka karɓa?
Digan gawi, na karɓa. Na karɓa.
To shi.
Allahu akbar. Ta jama'a akbar.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mun gode wa Allah, mun shafa Fatiha. Wani ya mana addu'a da Allah. Eh, labe.
The trusted one. Da Allah sai ku muna addu'a.
Na'am. So, Rabbi yassir wala tu'assir, Rabbi yassir wala tu'assir, Rabbi yassir wala tu'assir. اللهم ختمنا بختمة السعادة واسترنا بسترك الجميل يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم العظيم. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. Ya Allah Ubangiji, ka sa albarka a cikin wannan aure, ka kauda dukkanin wani sharri da ke cikin wannan aure. Ya Allah ya Ubangiji, ka zamto wannan baiwar Allah matarsa ce ta har abada. Ya Allah ya Ubangiji, ka sa albarka, ya Allah ka sa albarka, ya Allah ka kare dukkanin sharri. Jama'a ku shaida an ɗaura auren Mustapha da Malama Fatimatu bisa sadaki ₦150,000. Waliyin Fatima a Malam Mustapha ya nemi auren Fatima a gurin waliyinta Malam Mustapha. Malam Mustapha ya karɓa ya bashi. Malam Mustapha ya karɓa. To alhamdulillahi rabbil alamin. Dan haka jama'a ku shaida, daga yau Malama Fatima ta zama mata ga Malam Mustapha.
Insha Allah.
Alhaqiqatan bisa sunnan ma'aiki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a ku shaida. To alhamdulillahi wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah.
Fatiha. Ta jama'a, wannan shine.
It's a challenge. It's a challenge. It's a challenge.
Gaskiya ne.
Idan kana da wadda kake so take son ka, tabbatar mana da kana son ta, ka aure ta a bisa sunnatullahi wa rasuluhu. That's all.
Insha Allah. Jama'a, yaya na ba su kare.
Sannan
Ina da yaya.
Na'am, akwai Alhaji Gabata, shi kusan yana magana in akwai irin wanda yana so amma kuma yana ganin akwai ƙarancin ƙarfi, to sadaki daga ₦1,000 zuwa ₦100,000, in Allah ya so yarda za mu haɗaka a da mu da su Alhaji Gabata da suke Musti da sauran yan uwa, insha Allahu za mu iya contributing.
Wane ne Wanda tsaya, tsaya, tsaya.
Yawwa.
Tsaya, tsaya. Ni daga wajena.
Na'am.
To kaji. In dai da ranka da lafiya da waya a hannunka da data, babu abin da ba za ka gani ba a shafukan sada zumunta na zamani. Allah shi kyauta.